Shek Bashir Futuhati, Shek Bashir Futuhati, ya Halifa Barhama.
Mai faɗa faɗar Allah, mai haƙuri da kyan sura, mai hani hanin Allah, shehu ka wuce zara. Jikar Rasulallah, ɗan Fadima Zara, ya mai yawan sulhu, jika ga Misbahu, shalelen shehi Barhama. Adali sadauki amincaccen Allah makaginmu, jarumi tsayayye fitacce, mun baka kayi kokinmu. Don haka ma mu a kullum ba mu da wani abun kanmu, ko mun baka, mun bi ka ba shakka, ya mai saita al'umma.
Shek Bashir Futuhati, Shek Bashir Futuhati, ya Halifa Barhama.
Tambari nake ma da algeta ne dole in busa, jinjina ciki da kirari shehu dole in mika. Mun masa baya a adun lamarori, mun bi durbansa, wallahi ba fashi, don mu muna kishi, abadan mu sai na mai samari.
Shek Bashir Futuhati, Shek Bashir Futuhati, ya Halifa Barhama.
Sallin wasallan alaga mukutari matattaran sirri, sirrin Bashir Fatahi wannan wanda muke yi wa sha'ari. Alai sahabbai da mata duna sa sukan jeri, kasa da shehunmu, sirrin iyayenmu, ya sirri na Barhama.
Shek Bashir Futuhati, Shek Bashir Futuhati, ya Halifa Barhama.
Alhamdu nan zan takaita baitin gashi babu ya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikas salam.
Wa sayyidi, muna maraba da zuwan wannan maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan mun zo muna so a ɗan mana bayani akan yanda maulidinmu na wannan shekara, wato na murabbinmu Sheikh Bashir Mai Samari radiyallahu anhu, yanda ya kasance daga bakinka sayyidi, bismillah.
Salamu alaikum yan uwa.
Amin wa alaikum assalam.
Ni Sunana Yakubu ne, ɗan garin Isiyaku ne ni. Na zo maulidin Maulana Sheikh Muhammadu Bashir, kuma ina zuwa shekaru aru aru, ban san adadin su ba ma. Kuma ban taɓa ganin maulidi ta yi kyau, ta ƙayatar, ta isar, ta kai iya yadda ya kamata ta kai kamar na wannan shekara ba. Saboda mutane da suka zo, sarakuna ma ba san adadin su ba. Wa'inda aka ƙirga adadin su, shurafa'u da suka zo, sharifai, wato jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka halarci maulidin din, mutum ƙwaya 64 ne sharifai. Wa'innan bayyanannu ne wanda duniya ta ce da sharifai ne. Ba mu san kuma adadin ɓoye sharifai kuma da suka zo ba, ba mu san adadin rafanan sharifai da suka zo ba, ba mu san adadin aljanu da suka zo nan ba, ba mu san adadin waliyai ko shehunai ko mutane da suka halarci wannan maulidi ba. To don haka maulidin Maulana Muhammadu Bashir yana haɗa sharifai fiye da kowane maulidi. Albarka manzan Allah da soyayyen da yake manzan Allah, da soyayyen da yake Shehu Tijjani, da soyayyen da yake Shehu Ibrahim, da soyayyen da yake Shehu Alfati, da soyayyen da yake yi wa cewa Madama Mai Samari, da soyayyen da yake wa Shehu Baban Jawai, da soyayyen da yake wa Shehu Jelani Yola. Shi yasa karamansa take karuwa, sama sama take, kullum sama yake har tashin kiyama, kuma albarka manzan Allah. Don duk mutumin da ya kafu akan hanyar Allah, dole Allah ya ɗaga shi. Idan kai wa Allah biyayya, Allah sai ya maka biyayya, sai ya nuna ka duniya. In ka bi Allah, Allah zai bi ka, sai ya nuna duniya shi Allah ya bi ka. Albarka manzo Allah Don haka Muna murnan wannan maulidi na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a gidan Maulana Sheikh Muhammadu Bashir Mai Samari.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara mishi karama, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi karama, Allah ya ƙara mishi tsawon rai. Mu kuma Allah ya ba mu ƙarfi da ƙarfe wanda za mu yi hidima a gidan shi da ƴaƴan shi da jikokin shi da ma dukkan masoyin shi, albarkan manzon Allah Haza wassalam, nan ne zan takaita iya dan takaitaccen bayani na da na dan sani kenan, ƙaramin kaɗan.
sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sayyidi Khalid, barkanmu da wannan lokaci. Ya hidindimun maulidi, ya aka ji da hidima da sharifai? To mun zo gare ka, muna so mu ji ta bakinka a yanda maulidi ya kasance da abubuwan da aka yi hidima na ciki da kuma sauran abubuwan da mutane da yawa ba su sani ba, muke so ka mana bayani insha Allahu ta'ala. To a Sayyidi tafaddan, muna sauraron ka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, babu da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, Allah da ya kawo mu wannan maulidi.
Alhamdulillah.
Muna roƙo duk wanda ya zo wannan maulidi lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin amin.
Karman manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ba abin da za mu faɗa sai dai mu ce wa Allah alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Don babu abin da za mu gaya wa Allah kama da ce akwai kalmar da ya wuce alhamdulillah sai mu faɗa, amma babu kalmar da ya wuce alhamdulillah.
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 Ana zuwa wannan maulidi shekara da shekaru.
Alhamdulillah.
Amma tun duk wanda yake zuwa wannan maulidi, shi da kanshi in ya koma bana zai ce tun da yake bai taɓa zuwa maulidi ya ga maulidi a garin Mai Samari irin wannan shekaran ba.
Alhamdulillah.
Aƙalla banda manyan mutane na gwamnati, banda sarakuna, banda kuma sharifai kan ma gaskiya ba adadi, don wani zai ce maka 60 da wani 70, amma babu adadi, babu wanda zai ce maka ga iyakacin mutanen da suka zo irin wannan maulidi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Iya sharifai kawai, don a list kawai wanda suke list mutum 60 da wani abu.
Alhamdulillah.
Don a ta gefen ɗin wani aiki.
Alhamdulillah.
Kuma fil masaukai, masu masaukan baƙi su ma sun iya ƙoƙarin su, kuma duk wanda ya zo wannan maulidi Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin summa amin.
Allah ya ƙara shi mu lafiya.
Amin summa amin.
Allah ya ƙara mishi karama, Allah ya ƙara masa nisan kwana.
Amin summa amin.
Allah ya kare iyalansa.
Amin summa amin.
Ya kare almajiransa.
Amin summa amin.
Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala.
Shehu Abul Fatai.
Radiyallahu anhu.
Shehu Modibo Jelani Yola.
Radiyallahu ta'ala. Radiyallahu anhu.
Muna godiya, muna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sayyidi, barka da wannan lokacin, duk da ban san cikakken sunan gaba ɗaya ba. To ina sallama a gare ka, kuma na zo gare ka saboda ina so in ji bayanai game da hidindimu na maulidin wato murabbinmu Sheikh Muhammad Bashir Mai Samari radiyallahu anhu, game da yadda kuka yi hidindimun ɗebo ruwa ba dare ba rana ba hutu, muke so mu ji, da kuma abubuwa na alkhairai da aka dinga gani ake samu. Insha Allah ta'ala muna sauraron ka, sai ya tafadda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Ina ɗaya daga cikin kwamiti ɗin masu ɗeba ruwa.
Na'am.
Insha Allah ta'ala wa barakatuh.
Na'am sai.
Cikin hidindimu da aka yi ta yi dai, mun ta ɗeba ruwa ba ƙaƙƙautawa, alfarman Sayyidina Rasulullahi
Alhamdulillah. sallallahu alaihi wasallam.
Muna roƙon Allah ya ƙara ba da lafiya da himma da ƙwazo da ƙoƙari
Alhamdulillah.
da kuma lafiya.
Na'am.
Allah ya maimaita mana irin haka. Kuma ba a taɓa yin maulidi mai cike da mutane kamar wannan ba.
Na'am, masha
Kuma da nishaɗi da farantawa da kuma alkhairai da yawa.
Masha Allah.
Sannan kuma ba a taɓa maulidi wanda aka samu sauƙaƙin abubuwa da yawa irin wannan ba.
Alhamdulillah.
Kuma ga mutane sun ninku fiye da yadda ake ninkuwa.
Alhamdulillah.
Amma kuma da ikon Allah, alfarmar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
An samu sauƙi cikin sauƙin Allah.
Alhamdulillah.
Dan ba iyawar mu ba ne, ba kuma ƙoƙarin mu ba ne da yasa muka ɗauki ɗawainiyar mutane ko kuma iyarwa mutane.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai dai mu ce alfarma manzon Allah ne ya dafa mana, alfarman Shehu Tijjani, alfarman Shehu Ibrahim, alfarman Shehu Abdul Fatih, alfarman bayin Allah gaba ɗaya.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin. Amin summa amin. Amin summa amin.
Sunana dai Abubakar, wanda aka fi kira da Nauyi.
To sayyidi, mun gode sosai.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sayyidi Bamanga, barkanmu da wannan lokaci, ya hidindimun maulidai? To mun zo za mu ji bayani daga bakinka na yanda maulidinmu na maulanmu Shehu Muhammad al-Bashir radiyallahu ta'ala anhu ya kasance. Muna so mu ji daga bakinka sayyidi, bismillah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
I thank every one of you, especially you, the viewer. Maulid makes sense. I can say over makes sense, but let me use this language. Maulidi gaskiya Maulidi ya yi sosai. An yi farin ciki, baki sun shigo daga ƙasashe daban-daban, garuruwa daban-daban, different states.
Na'am. Na'am.
Kuma Maulidi, an yi Maulidi ma da ba a taɓa yin tsammani ma irin Maulidi ma.
Na'am, alhamdulillah.
Don dai yanzu dai haka dai, kamar ni dai I'm the vice chairman of accommodations. Zan ce dai yau Ladi, amma dai duk gari ba inda zaka shiga baka ga Adama.
Alhamdulillah.
Kuma an yi manyan-manyan baki daga Mauritania, Morocco, daga Kamaru, daga irin dai manyan state a Nigeria din dai akwai sharifai manya-manya, akwai shehunai. To a gaskiya dai alhamdulillah, kowa kuma sai godiya yake.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To mun gode wa Allah, Allah ya kara ma Shehu karama, Allah ya kara kusanci.
Amin summa. Amin summa.
Muna kiran jama'a kuma wanda Allah ya sa suna ji irin wannan taron, don Allah su dinga halarta irin wannan taron, don taron yana da albarka kuma yana da muhimmanci sosai.
Alhamdulillah.
Kamar mutanen Jalingo, in ka gani dai za a ce ma Jalingo duk ma ya dawo a Mai Samari. Don ba inda za ka shiga baka ga mutumin Jalingo. So alhamdulillahi, alhamdulillahi, mu dai ba abun da za mu ce sai muna roƙon Allah duk jama'an da suka shigo na Allah ya raba mu da su lafiya, ya mai da su gidajen su lafiya.
Alhamdulillah. Amin.
Ya ba wa kowa kuma albarkan ɗin kowa, kowa Allah ya biya masa bukatunsa zahiri da na baɗini, ya kara mana soyayya manzon Allah.
Amin. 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 Amin summa.
Mun gode sosai, mun gode sosai.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Yawwa, mun gode, masha Allah.
Zai fara tambaya dan ba shi amsa.
Tun da kai ne mai ba da amsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A sayyidi, mun zo ta kanka, shugaban masu ba da abinci a nan, sakatare na cikin gida, Gidan shehunmu a Sheikh Muhammad al-Bashir radiyallahu ta'ala anhu.
Sakataren cikin gida, gidan shehu.
Muna so mu ji ta bakinka game da a rana abinci kaman buhu nawa ake dafawa, sannan a kullum shanaye nawa ake yankawa, ko kuma mu ce gaba ɗayansu nawa aka yanka zuwa yanzu.
To alhamdulillah.
Sannan muna so ka ƙara mana da yaushe kuma ake fara wannan maulidi, sannan yana kai kwana nawa, yana kai sati ɗaya ne ko sama da haka, insha Allahu ta'ala. Muna so mu ji daga bakinka, kuma muna so ka faɗa mana sunanka insha Allahu ta'ala. Bismillah.
To da farko dai suna na Umar. Na zo daga Jalingo, na zo garin nan tun ranar 16 ga watan 2.
Na'am. Na'am.
To mun fara dai maulidi a gidan nan kwana sati guda aka fara maulidi. Akwai lokacin da muka shiga falo shi ce to daga yau an riga da an fara maulidi, yau maulidi ya fara.
Na'am.
To ya kai sati ba a fara yanka ba, an fara yanka ran Juma'a da ya wuce.
Na'am.
An yanka shanu guda uku, shanu guda biyu da daddare, aka ƙara yanka biyu da safe. Kaga ya kama guda huɗu kenan. To dangane da kuma abincin da ake ci a gida, alhamdulillah ni ne sakataren cikin gidan Maulana Shehu Bashir Mai Samari ta ɓangaren abincin da ake ba wa mutane wanda baƙi da suka zo ta ɓangaren mu.
Na'am. Na'am. Radiyallahu. Radiyallahu.
To ni ne sakataren ta, alhamdulillah.
Na'am. Na'am.
Gaskiya a kullum alhamdulillah dai a rana dai ana samu koyaushe shinkafa banda masara. A rana ana ci kusan buhu ɗaya a cikin gidanmu. Kuma gidajen da ake raba abinci gidaje ya kai guda biyar wanda ake saukan baƙi banda nan gidan cikin gida. Wannan kan cikin gida general ne, duk wanda ya zo ba wanda bai da masauki.
Duk baƙon da bai da masauki ana yake zuwa ya ci abincinsa, amma bacin haka akwai gidan da ake saukan mutane musamman su ma da ko gidajensu, kamar gidan Asaidi Malam Isa da gidan su Faruku, gidan Sayyida Uwani da kuma gidan Jalo da dai sauransu. Gidajen suna da yawa, da kuma gidan Alhaji Musa da gidan Sayyida Dudu.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Na'am. To alhamdulillahi, mun ji bayani daga bakinka a Sayyidi, mun gode. Bismillah.
To mu dai a cikin gidanmu dai da farkon maulidi zuwa ƙarshen maulidi, aƙalla cikin gidanmu, cikin gida general, aƙalla dai muna cin buhu 7 zuwa sama, shinkafa kaɗai, banda masara da sauran taliya da doya da sauransu. Wannan masara kaɗai, shinkafa kaɗai ana cin buhu 7 zuwa sama.
Na'am.
Kafin maulidi ya ƙare.
Na'am.
Sauran gidaje kuma ana tura masara, masara kan buhu 10 ne zuwa sama.
Na'am.
Kuma a rana muna ɗora tukunya kusan sau 15, nan ba 20, 30 da 40 da 50.
Na'am.
Wannan ba adadi, so muna ɗora biyar biyar sau biyar a rana.
Na'am.
Kullum.
Masha Allah. To shikenan, alhamdulillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sayyidi, barkanmu da wannan lokaci, muna gaisuwa. Ya himma, ya bikin maulidi da hidindimun da aka yi a cikinta. Mun zo gare ka da ɗan wasu tambayoyi insha Allah ta'ala, tunda ku ne manya masu karɓan baƙi a maulidin nan gaba ɗaya. Muke so mu ji ta bakinka yanda lamarin karɓan baƙi ya kasance insha Allah ta'ala, daga inda suka fito da kuma yanayinsu insha Allah ta'ala. Sayyidi, bismillah.
Alhamdulillah, maulidi, ni sunana Alhaji Ibrahim.
Na'am.
Daga Jalingo nake.
Na'am.
Kuma ni yadda kace babba, ni ba babba ba ne ba, ni almajirin Maulana Shehu Muhammadu Bashiru Mai Samari.
Radiyallahu ta'ala.
Ai maulidi a Mai Samari yau nawa ga wata ne? Nawa ga wata? 20 da nawa?
Yau 27.
To.
23.
23, eh, 23.
To, yau 23 ga wata 2.
Na'am.
Hijira 2020.
Na'am.
Alhamdulillah, ni ina ɓangaren karɓan baƙi.
Na'am.
Alhamdulillah, baƙi sun zo, mun karɓi baƙi, baƙi kuma sun zo gurare daban-daban. Daga sharifai sun zo a jihohin Najeriya daban-daban.
Na'am.
Wasu sharifai sun zo daga wasu ƙasashe daban-daban.
Masha Allah.
Muna da sharifai wayanda suka fito nan maƙwabtanmu Najeriya, Kamaru.
Na'am.
Muna da baƙi daga Kamaru.
Na'am.
Muna da baƙi daga Nijar.
Na'am.
Alhamdulillah, mun samu manya-manyan wasu baƙi ma daga Murtaniya.
Na'am.
Ƙasan Maulanmu Shehu Tijjani
radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
Jikokinsa sun zo.
Na'am.
Maulidi daga Murtaniya sun zo mana har nan Taraba, Najeriya.
Radiyallahu anhu.
A nan kuma Sardauna local government.
Radiyallahu Na'am.
A Sardauna local government kuma a Mai Samari.
Radiyallahu
Kuma maulidin Maulanmu Shehu Muhammadu Bashiru Mai Samari.
Radiyallahu ta'ala.
Alhamdulillah, baƙi mun same su, sun ba mu haɗin kai.
Alhamdulillah.
Mun karɓi baƙi hannu biyu.
Alhamdulillah.
Gode, suna ta godiya.
Alhamdulillah.
Da aka yi. Mun ba su masaukai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mu kusan za mu yi alfahari, za mu ce daga tun zamanin Shehu Maulanmu Abul Fatih
radiyallahu anhu.
Ba a taɓa samun sharifai a wuri wani wuri na maulidi wanda za a samu sharifai abin da zai kai sama da 60.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu.
Kuma su zo su haɗa kansu, su zama uwa ɗaya, uba ɗaya, su ba mu haɗin kai. Zai wuya a samu irin wannan maulidi in banda irin wannan maulidi.
Na'am, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, an yi taron maulidi lafiya, an karanta maulidi lafiya, an watsa lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To masha Allah, mun gode sosai. Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sayyidi Sharu Umar Hafidu, muna ma gaisuwa da maraba da wannan maulidi. Ya hidiman da aka yi na manzon Allah kakanku sallallahu alaihi wasallama?
To mun zo mu ji ta bakinka game da abubuwan da aka fuskanta na maulidi da kuma godiya a matsayinka na ɗan Sheikh Muhammad al-Bashir radiyallahu ta'ala anhu. Muke so mu ji ta bakinka, ma'ana za ka wakilci shehi kenan insha Allahu ta'ala. Sai dai bismillah.
Dama maulidi kam muna godiyan Allah abinda Allah ya mana, abinda ba a zata ba shi yayi. Dama manzan Allah ne yake yin kayansa, mutum bai sai zai yi kayansa ba sai manzan Allah ya yi. Dama sarifai sun zo, sarifai yanzu akalla dai muna da sarifai 70 yanzu a ƙasa. Sarifai sun zo masamari guda 70, ga jama'a kuma sun zo, mutane kuma suna kan kuma wasu kuma suna kan shigowa kuma a cikin maulidi. Mun gode wa Allah sosai. Mun dai muna fata Allah ya ƙara mana son manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abinda kake fara mutane duk inda kake ka so manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abinda Shehu Ibrahim ya nuna ma kenan. Soyayyar manzan Allah shine Shehu Ibrahim ya nuna mana.
Radiyallahu
Ba da soyayyar manzan Allah ba mutane ba su kai ba.
Alhamdulillah.
Shehu Ibrahim ya riga nuna mana faman rama darki fi istiyaqi nabiyina, man rama amran mustahala muharrama, man rama maskan badri yawman bi asbi, man rama audal amsi yawman wa ayyan, kamar rama darkan wasu aiban adasaru walakin na maran gadar mutarkan. Shehu Ibrahim da soyayya manzo Allah ba abin da kai Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim shi kar mutum sai je guda da sai soyayya manzo Allah, in ka ba za ka iya ba, in je ka sai za ka iya guda da shi da soyayya manzo Allah, to ka daga yatsanka ka taba ranar Shehu Ibrahim. To ko ka taba ma Shehu Ibrahim, wallahi da ya taka ba za ka taka ba ta soyayya manzo Allah. To ka duba ta soyayya manzo Allah na Shehu Ibrahim ya taka kowa duniya. Shehu Ibrahim me ya kawo mana? Sun manzo Allah kuma da sanin Allah kuma da sanin albarkar Shehu Ibrahim.
Radiyallahu.
A jiran maulidi ya zo ya haɗu a ranar Ladi.
Alhamdulillah.
Ga su nan duniya ta zo ta shiga mai samari dam.
Alhamdulillah.
Mutane ɗan kasuwa daga Kano, mutane daban-daban da suka zo suka halarta wannan wuri. Kowa ya zo don me? Ya zo don manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba manzan Allah ba to ba zai haɗa mutane nan wannan garin ƙauyen nan, amma mutane sai ya kira mutane akan manzan Allah ne, shine kowa zai zo don manzan Allah.
Allah.
Mu gode wa Allah akan abin da Allah ya mana wannan.
Alhamdulillah.
Mu gode wa Allah sosai.
Alhamdulillah.
Ni ne nake faɗa muku batun manzan Allah kenan. Mu gode sosai, Allah ya ƙara, Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa.
Na'am. Amin summa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai dai mun gode sosai. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, masha Allah, masha Allah.
Ne ko kuma
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin alaikum salam wa
A Sayyidi Aliyu Agaji, ko in ce Aliyu Sise, duk sunanka ne. Muna so mu ji ɗan takaitaccen bayani daga bakinka yanda ku ne bodyguard na shehu da ku ake shiga ko ina ake hidindimu. To muna so ku faɗa mana magana kaɗan na game da hidindimun da aka yi gami da shehanai da sharifai da al'umma wanda suka shigo. Insha Allah ta'ala sai di muna sauraron ka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya mun yi manya-manyan baki daban-daban. Sharifai mun samu sharifai sun shigo, sharifai 60 da ɗazun 63 ne, amma yanzu sharifai sun kai kusan 66 zuwa da bakwai. Kuma alhamdulillah an musu masauki mai kyau, kuma shehune su ma suna kan shigowa, wayansu sun shigo sun kai biyar zuwa shida shehune da suka shigo. Yanzu ma akwai wanda suka isa sun kai shehune sun kai 10 dai a yanzu kam. Ga akwai yaran Shehu Jerani, akwai yaran Shehu Alfatai. Yaran Shehu Alfatai sun hada gida biyu ne, su sharifai ne kuma su shehune ne. To kuma akwai gidan Shehu Atiku, akwai gidan Shehu Gibrima, duk Allah ya kawo mana su. So amma alhamdulillah ga yaran Shehu Baban Jawai, su ma kalifan Shehu Baban Jawai shi ma Allah ya kawo mana shi, da sauran manya-manyan waliyai sun iso, an haɗu dai, kowa an masa kuma ya gode, sun yi addu'o'i kuma ana kan addu'o'in har yanzu. Insha Allahu dai sarakuna su ma sun zo, wayansu sun koma, wayansu kuma za su kwana. Mutanen gwamnati ma sun tuturo da wakilansu.
Na'am.
Su ma wayansu za su sun kwana, wayansu kuma za su koma.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To alhamdulillah, a Sayyidi Aliyu Sise mun gode sosai. Mun gode, mun gode, masha Allah.
Ya Maulaya Abul Futuhi jagorana.
Sallama ta a gare ka ya uban ruhina, sannu mai Da mai samari tin kahona, Baba Shehu Bashir mai samari ya sirrina, ƙara ƙara min madadi uban ɗakina.
Ya matsira mafaka, ya tudun dafawa, ya Maulaya Abul Futuhi jagorana.
Lafiya farkon farko, sannu ƙarshen ƙarshe, su ga tullahi su farkashe, wuta wuce kushe, koyuwar zati baka ganuwa a hasashe, na biyun farko Shehu Ahmad zaɓina.
Ya matsira mafaka, ya tudun dafawa, ya Maulaya Abul Futuhi jagorana.
Ya Ridwanullahi sai da kai hutawa, ajiyar Allah taskira wurin ɓoyewa, ya ruwa kau da kishi muje tudun dafawa, Shehu ka tattara sirrikan makagin raina.
Ya matsira mafaka, ya tudun dafawa, ya Maulaya Abul Futuhi jagorana.
Teku ka wuce ya sa gani ta dole barinka, kai ka san komai babu mai sanin sirrinka, ba a yi maka wargi ilahuna kishinka, kibiya ba a tararka hattara dangina.
Ya matsira mafaka, ya tudun dafawa, ya Maulaya Abul Futuhi jagorana.
Sannu shakurkundun baba lale lale, kai sanin ka cikin kaunu ya gaji da kwakwale, san kashi na ɗauka ina ta yawon talle, urwatul huska waye baka ya shiga janna.
Ya matsira mafaka, ya tudun dafawa, ya Maulaya Abul Futuhi jagorana.
Inuwar Allah Shehu san ka ai rahama ne, sallamawa da abi kashi kaɗai hanya ne, koyi da ɗabi'un ka Shehu ibada ne, ya wasu da tulkulli ya cikar burina.
Ya matsira mafaka, ya tudun dafawa, ya Maulaya Abul Futuhi jagorana.
Ya na yarwa ga kai na fake ka karan ƙauna, a cikin ka na narke na bar ganin kayina, ka zamo ni in zama kai kawai burina, gani gaɓar kogi kishi yana damuna.
Ya matsira mafaka, ya tudun dafawa, ya Maulaya Abul Futuhi jagorana.
Ahmad ɗan Alkaiya kana koyarwa, Kasimul kulli mumiddu kai kake bayarwa, sannu mastakin buɗe duk abun kullewa, kai ka zam ƙiblar Rabbu kai yake yi wa ƙauna.
Ya matsira mafaka, ya tudun dafawa, ya Maulaya Abul Futuhi jagorana.
Magurar kyautar Rabbu ya abun godewa, yau kai.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله فتحا تاما في الذات وفي الصفات وفي الأفعال.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya sayyadi Sharu Ahlul Baiti, mun zo gare ka game da maulidin maulanmu Shehu Muhammad al-Bashir radiyallahu ta'ala anhu wanda aka haɗa. To ku baƙi sharifai, kun Allah ya kawo ku maulidi da yawa, muke so mu ji ta bakin ku da yanda aka kasance na abun da aka gani a maulidi insha Allah ta'ala. Sai dai bismillah, kuma muna so a faɗa mana sunanka da kuma inda ka fito insha Allah ta'ala. Sai dai bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا حبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa
Da farko zan yi gyara guda ɗaya.
Na'am.
Ba sharifi ba ne, sunana Zakir Musa daga Gombe.
Na'am. Na'am.
Sannan a cikin Gombe ina ƙarƙashin zawiyan Shehu Ahmadu Bolari.
Radiyallahu anhu.
Ni hadimin halifan Shehu Ahmadu Bolari, Shehu Tijjani.
Radiyallahu.
Sannan a garin Daɓan Fulani ne, muridin Shehu Sani Daɓan Fulani ne.
Radiyallahu.
A shi wannan maulidi da muka zo na wannan gari Mai Samari, Maulidin Modibo Basiru Mai Samari.
Na'am. Radiyallahu anhu.
Da farko kafin mu zo wannan maulidi muna jin labarukan yadda ake yin program na wannan maulidi a duniya wurare da yawa.
Alhamdulillah.
Dan ni farko wani ɗan Maiduguri ne ke ban labarinsa.
Alhamdulillah.
Na so ko da hotonsa ne in kalla, na kai shekara 2 ina neman hoton Modibo Basiru ban gani ba.
Na'am.
Sai aka ban labari akwai zawiyan da ya kafa a cikin Jalingo a cocin Yarabawa.
Na'am. Alhamdulillah.
Ran da na je zawiyan na kalli hoton Modibo Basiru, ina kallo na gane hoton ɗin. Sai na yage, sai na nannaɗe shi, na saka shi a cikin aljihuna.
Alhamdulillah.
Sai mutane suka ce min, "Ya haka?" Na ce abin da nake nema ne na samu.
Alhamdulillah.
Suka ce me yasa ba zan jira in yi magana in akwai a bani ba? Na ce to in babu kuma fa?
Alhamdulillah.
Kun zo ku hana ni, na yi asara.
Alhamdulillah.
Na ce to ba zai yi ba.
Alhamdulillah.
Sai na saka aljihuna kafin na musu magana ga daga wurin da nake, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi nake neman hoton.
Alhamdulillah.
Daga Bariya na fara zuwa maulidi. A wannan zuwan da na yi, Allah bai kadarta an yi wannan maulidi aka samu wannan imtihani na wannan faɗa da aka yi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Aƙalla a wannan zuwan da muka yi, kafin maulidin saura kwana 3 ne.
Na'am. Na'am.
Aƙalla sharifi abin da ni na irga na gani da hannuna. Mun irga sharifai 36.
Alhamdulillah.
Na bara, shekarar da ta wuce, mun zo ni na irga na gani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Banda shahanai da ahalillahi zakirai da sauransu baƙi sassa daga wurare.
Na'am.
Na irga sharifai sama da mutum 73.
Alhamdulillah.
Aka yi maulidi.
Alhamdulillah.
Duk abin da ya dace aka yi. A ni dai abin da nake gani a maulidi, ban taɓa zuwa wani maulidi na kalla maulidin da ake tara sharifai irin wannan maulidi. A zaunar da su a gida ɗaya kuma a yi lafiya tashi lafiya ba tare da wani sharifi sun faɗa da wani sharifi ba, sai a maulidin Modibo Basiru.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Da abin da zan ce a wannan, ni a wannan gida a wurin da fara kalla. Sai maulidi wannan na bana.
Alhamdulillah. Na'am.
Alhamdulillah, aƙalla wannan maulidi an fara program nasa, baƙi sun fara shigowa tun daga ranar Laraba.
Na'am.
Duk kuma baƙin da suke zuwa daga sassan wurare, da farko irin Gombe, irin Bauchi, irin Kano, irin Kaduna, irin Sokoto, irin Kebbi, Maiduguri, Abuja, Jos da sauransu, wurare da yawa wadda ba zan iya kiran sunansu ba, amma lalle duk wanda ya zo wannan wuri ya san akwai fiye da wannan mutanen.
Na'am. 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 Na'am, alhamdulillah.
Ba abin da za mu ce sai da alhamdulillah. Haka kuma baƙi suna ta shigowa.
Na'am.
Ni dai ba zan iya cewa a cikin garin Mai Samari, wai a gidan Modibo Basiru, a nan gidan ake maulidi ba, gaba ɗaya Mai Samari ake maulidi.
Na'am. Na'am, alhamdulillah.
Don duk gidan da ka shiga a cikin Mai Samari za ka ga ana hidiman maulidi.
Alhamdulillah.
Duk gidan da ka je za ka kalla akwai baƙi a ƙofar gidan.
Na'am.
Haka idan ka shiga duk gidan da ka shiga za ka ga ana hidima na abinci ko hidima na wasu baƙi da suka zo daga wani wuri.
Alhamdulillah.
Lalle duk baƙon da ya zo ana kai shi gidan Modibo Basiru.
Alhamdulillah.
Daga nan za a haɗa shi da kwamiti na fannin, a'a, idan mutanen Gombe ne, za a kai su masaukinsu na mutanen Gombe.
Na'am. Na'am.
A haɗa su da kwamitin da za su lura da su, abinci da ruwa da duk wani abu da suke buƙata.
Na'am. Na'am.
Wannan su ne masu lura da su.
Alhamdulillah.
Idan mutanen Bauchi ne, za a haɗa su da kwamiti masu lura da su, wannan iya wannan mutane na Bauchi ne za su lura da su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka na Kano, haka na Lagos, haka na Sokoto.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yadda aka tsatsara abubuwan, kowanne state, kowane yanki, akwai mutanensu wanda za su lura da su ta fannin abinci, a'a ruwan sha, a'a wani abun da suke buƙata ko ruwan da za a tafasa musu na wanka, dukka suna da masu lura da su.
Na'am. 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 Na'am.
Iya wannan ne aikinsu.
Alhamdulillah.
Ba abu da za mu ce wannan sai dai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Haka aka fara program ranar Laraba, aka waye gari ranar Alhamis, aka zo ranar Juma'a.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Akwai manya-manyan baƙi wadda da su aka zo aka yi zikirin Juma'a a nan zawiya ta Modibo Basiru Mai Samari.
Na'am. Na'am.
Aka yi addu'o'i, aka yi jawabai, aka yi majalisai, aka yi karanta diwani da su taniya, su diwani da sauransu, duka an yi su.
Radiyallahu anhu. Na'am. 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 Alhamdulillah.
Sannan haka aka kwana
Washe gari ranar Asabar aka ɗora har zuwa dare, aka yi hira, wasu suka kwana. Da sha'irai ana ta kasidu, masu zikiri suna ta yi, masu zikiri suna yi, masu kasidu suna yin nasu, masu majalisi suna majalisun su na fannin program a cikin masallaci. Haka aka kwana aka wayi gari har zuwa yau muke ranar Lahadi. Aka yi a jiya an yi rally da azahar. Aka ci gaba da ɗorawa da sauran program da ake kai. A yau shine aka je aka ɗora a filin maulidi. Can bakin makaranta, filin bal. Aka ci gaba da maulidi. Akwai baƙi wanda sun zo daga sharifai ne, Larabawa ne daga ƙasar Morocco. Akwai sharifai daga Larabawa ne daga ƙasar Senegal. Haka akwai sharifanmu na Gombe, akwai sharifai na Bauchi irin su Sharu Hassan, akwai su Sharu Aliyu Kano, akwai sarkin sharifan Gaya. Haka kuma akwai irin Sharu Imamu Zaria, akwai mutanen cikin Kaduna, akwai mutanen cikin irin su Sharu Barhama wanda suke cikin Maiduguri. Haka kuma akwai dai sassan mutane da yawa, wurare da yawa, sharifai. Aƙalla a bana a Bariya mun samu sharifai mutum 73. A bana abun da muka yi kiyasi, akwai wadda suka tafi kafin a haɗa kiyasi. Abun da muka tuntuɓa muka gani a rubuce, mun samu sharifai mutum 85.
Alhamdulillah.
Abun da muka samu. Ba abun da za mu ce da wannan irin hidima da Modibo Basiru yake, Allah ƙara masa lafiya.
Amin.
Su kuma hadimai yamu yamu muridai, ba abin da za mu ce sai dai mu ce musu su riƙe Shehu Basiru hannu biyu.
Alhamdulillah.
Dan wannan bawan Allah kafin Allah ne, yadda aka gan shi haka za a bar shi.
Alhamdulillah.
Sannan muna musu fatan alkhairi da addu'a.
Alhamdulillah.
Sannan kuma abin da yake Allah taimake shi a kansa, Allah ya tsare mana shi.
Amin summa.
Ba wani abin da zan ce.
Amin.
Sunana Zakir Musa daga garin Gombe.
Na'am, masha Allah. To a Sayyidi Zakir, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.